Tana ture ni ina kamo ta, ina riƙo nononta, tana ture ni. Haka har dai na rungume ta, sai ta daina wutsul-wutsul ɗin da take domin ta ƙwace. Na samu na cire mata hijabin na aje shi a gefe. Na cire mata riga, na cire mata rigar nono, na ci gaba da rungumanta. Ina sha mata nono, ina shashafa ta, ina sha mata, tana cewa ka bari, ni dama da na san haka kake wallahi ba za ka gayyace ni in zo ba. Ni ka bari. Na ɗauke ta cak, na kwantar da ita akan katifa, na kwance mata zani. Ya kasance na mata tsirara daga ita sai ɗan kamfan da ke jikinta. Na zo na cire wandon na maida ita tsirara. Na hau kanta na kwanta, na fara tsotson bakinta, ina tsotson bakinta. Ina jin ta sanda ta miƙa hannu ta kamo burana tana riƙewa. Sai na fahimci cewa wato murza mun buran da take ba ƙaramin farin ciki yake sa ta ba. Na ƙyale ta, ta ci gaba da wasa da burana yayin da ni kuma nake shan bakinta ina matsa mata nono. A hankali a hankali can ta jawo daidai wurin kan buran tana jijjigawa tana matsawa yadda burana ta miƙe ta yi ƙarfi sosai da sosai. Bayan da burana ta yi ƙarfi sosai ne sai na fahimci cewa so take in luma mata bura in ci ta. Kawai na ware ƙafafunta ta ware. Na kama burana na goga a hankali, ina gogawa, ina gogawa, ina neman ƙofan durin ya shiga. Na gano ƙofan amma buran ya ƙi shiga saboda burar tana da girma kuma ƙofan durin nata ɗan ƙarami ne. Na yi, na yi, na ga da na tura da ƙarfi ta ce wash, irin ta ɗan ji ciwon nan. Sai na tofa yawu a hannuna na shafa a daidai kan burana. Na shafa sannan na kamo buran na saita, ina turawa a hankali a hankali na samu ta lume cikin durin. Tana lumewa, to da yake da rana ne, sai ta sa hannu ta rufe idanunta, ta rufe fuskanta da hannayenta, ta rufe fuskanta da hannayenta saboda ba ta so in ga yanayin da za ta shiga yayin da nake soka mata bura. Ni ko hakan bai wani ɓata mun rai ba. Na ce daidai kenan. Saboda lokacin da ta rufe idanunta ne na gane cewa buran ta shige ta, ta ji ta, ta mata yadda take so. Na dingi lunƙuma mata bura, ina lunƙuma mata bura, na kwanta a kanta. Ina soka mata bura sai nishi take. A hankali tana nishi irin daɗin nan ya shiga. Ina soka mata, ina soka mata, ina soka mata. Ina kuma matsa mata nono. Ita kuma kawai ƙara rufe fuskanta da bakinta ta yi da hannayenta saboda ba ta so ta yi irin kukan nan na daɗi in ji, ko kuma in ga ta buɗe baki irin in na soka mata da ƙarfin nan, ko kuma yanayin da idonta zai yi su canza launin nan da idanun mata suke yi idan mace ta sha bura. Haka dai na samu da ta kawo ne ta yi ƙoƙarin ta ture ni saboda in daina soka mata bura, amma ina, a lokacin ne kuma wani daɗi na musamman na ji yana nufo kan burana zai fito, wato zan kawo kenan. Ta yi ta yi ta ture ni amma ina, na fi ƙarfinta kuma na daddage sai soka mata bura nake da ƙarfin gaske. Har sai da na kawo na kwanta a kanta na rungume ta. Ita kuma sai ajiyar zuciya take saboda daɗi ya shige ta, ya mata daidai. Bayan da na huta ne sannan na sauka daga kanta tare da zaro burana. Na zauna gefe. Sannan na tashi na je na ɗauko wani tawul na goge burana. Na jefa mata na ce gashi ki goge gindinki. Sannan ta tashi zaune. A lokacin da na kalle ta ne bayan da ta tashi zaune sai na ga durin nan nata har wani kumfa yake yi, gashi ruwan buran nawa da sauransu a gefe gefen bakin durin ta ya wani kumfa kumfa na ruwan burana da ruwan durinta da suka haɗu. Ta sa tawul ɗin ta goge sannan ta koma gefe ta takure. Tana takurewa bata ɗauki wandonta ta sa ba, na fahimci cewa yarinyar nan wannan can da na yi mata bai mata ba. Tana ture ni ina kamo ta, ina riƙo nononta, tana ture ni. Haka har dai na rungume ta sai ta daina wutsul-wutsul ɗin da take domin ta ƙwace. Na samu na cire mata hijabin na aje shi a gefe. Na cire mata riga, na cire mata rigar nono, na ci gaba da rungumanta. Ina sha mata nono, ina shashafa ta, ina sha mata, tana cewa ka bari, ni dama da na san haka kake wallahi ba za ka gayyace ni in zo ba. Ni ka bari. Na ɗauke ta cak na kwantar da ita akan katifa na kwance mata zani. Ya kasance na mata tsirara daga ita sai ɗan kamfan da ke jikinta. Na zo na cire wandon na maida ita tsirara. Na hau kanta na kwanta na fara tsotson bakinta, ina tsotson bakinta. Ina jin ta sanda ta miƙa hannu ta kamo burana tana riƙewa. Sai na fahimci cewa wato murza mun buran da take ba ƙaramin farin ciki yake sa ta ba.
Na ƙyale ta, ta ci gaba da wasa da burana yayin da ni kuma nake shan bakinta ina matsa mata nono. A hankali a hankali can ta jawo daidai wurin kan buran tana jijjigawa tana matsawa yadda burana ta miƙe ta yi ƙarfi sosai da sosai. Bayan da burana ta yi ƙarfi sosai ne sai na fahimci cewa so take in luma mata bura in ci ta. Kawai na ware ƙafafunta ta ware. Na kama burana na goga a hankali, ina gogawa, ina gogawa, ina neman ƙofan durin ya shiga. Na gano ƙofan amma buran ya ƙi shiga saboda burar tana da girma kuma ƙofan durin nata ɗan ƙarami ne. Na yi, na yi, na ga da na tura da ƙarfi ta ce wash, irin ta ɗan ji ciwon nan. Sai na tofa yawu a hannuna na shafa a daidai kan burana. Na shafa sannan na kamo buran na saita. Ina turawa a hankali a hankali na samu ta lume cikin durin. Tana lumewa to da yake da rana ne sai ta sa hannu ta rufe idanunta, ta rufe fuskanta da hannayenta, ta rufe fuskanta da hannayenta saboda ba ta so in ga yanayin da za ta shiga yayin da nake soka mata bura. Ni ko hakan bai wani ɓata mun rai ba. Na ce daidai kenan. Saboda lokacin da ta rufe idanunta ne na gane cewa buran ta shige ta, ta ji ta, ta mata yadda take so. Na dingi lunƙuma mata bura, ina lunƙuma mata bura, na kwanta a kanta. Ina soka mata bura sai nishi take. A hankali tana nishi irin daɗin nan ya shiga. Ina soka mata, ina soka mata, ina soka mata. Ina kuma matsa mata nono. Ita kuma kawai ƙara rufe fuskanta da bakinta ta yi da hannayenta saboda ba ta so ta yi irin kukan nan na daɗi in ji ko kuma in ga ta buɗe baki irin in na soka mata da ƙarfin nan ko kuma yanayin da idonta zai yi su canza launin nan da idanun mata suke yi idan mace ta sha bura. Haka dai na samu da ta kawo ne ta yi ƙoƙarin ta ture ni saboda in daina soka mata bura, amma ina a lokacin ne kuma wani daɗi na musamman na ji yana nufo kan burana zai fito, wato zan kawo kenan. Ta yi ta yi ta ture ni amma ina, na fi ƙarfinta kuma na daddage sai soka mata bura nake da ƙarfin gaske. Har sai da na kawo na kwanta a kanta na rungume ta. Ita kuma sai ajiyar zuciya take saboda daɗi ya shige ta, ya mata daidai. Bayan da na huta ne sannan na sauka daga kanta tare da zaro burana. Na zauna gefe. Sannan na tashi na je na ɗauko wani tawul na goge burana. Na jefa mata na ce gashi ki goge gindinki. Sannan ta tashi zaune. A lokacin da na kalle ta ne bayan da ta tashi zaune sai na ga durin nan nata har wani kumfa yake yi, gashi ruwan buran nawa da sauransu a gefe gefen bakin durin ta haya wani kumfa kumfa na ruwan burana da ruwan durinta da suka haɗu. Ta sa tawul ɗin ta goge sannan ta koma gefe ta takure. Tana takurewa bata ɗauki wandonta ta sa ba. Na fahimci cewa yarinyar nan wannan can da na yi mata bai mata ba sai.